أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya amince ya yarda ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abubakar Mahmud Gumi da ke wannan anguwa ta Last Gate a cikin garin Karmu a nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun haɗu ba don komai ba sai don ɗorawa da karatu na tafsirin Alƙur'ani ko fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma tare da 'yan uwa mata a daidai wannan lokaci mai albarka. Yau muna 8 ga watan Ramadan na shekarar 1443, kuma wannan shine zamanmu na bakwai a wannan tafsiri mai albarka. Ya yi daidai da 9 ga watan 4 lissafin masu karɓar albashi su Alaramma, yau shekarar 2022 da haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya zama ingantacce. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karanta daidai da kuma fassara daidai da kuma yin aiki da daidai. Allah ya datar da harsunanmu da bakunanmu wajen karanta daidai da kuma yin aiki da daidai. Allah ka azurta mu da ikhlasi a cikin ayyukanmu. Abin da za mu yi, Allah ka sa mu yi, za mu karanta, Allah ka sa ya amfane mu duniya da lahira. Waɗanda za su saurare mu da waɗanda suke gabanmu, muna roƙon Allah ka amfanar da su abin da za su ji daga gare mu, ka sa ya zama sanadiyyar tsira a gare su baki ɗaya. Kamar yadda muka saba, mukan fara da amsa tambayoyi idan akwai. Mai tambaya ta farko ta yi da Turanci ne, duk da ta san cewa da Hausa nake magana. Zan karanta mata tambayar ta da Turanci in ba ta amsa ta da Hausa. Ta ce kan haka ne ko aran ma kan eh? Ta ce can a breastfeeding mother swear and still pay back the fasting? Haka na karanta daidai? To, ta ce wato ainihin abin da take nufi shine tana shayarwa kuma ya zama ba ta iya shayar da abin da take shayarwa cikin ƙarfi da kuwa, to za ta iya ciyarwa ne ko za ta rama ne bayan azumi? Kamar abin da take so ta ci kenan. Wannan tambayar kuma mun amsa shekaran jiya ma, ko jiya ne ma mun amsa wannan tambayar cewa abin da yake a kanta shine mai ciki da mai shayarwa. Duk na ba da amsar, ma'anarsu ɗaya. Jiya jiya ne za ta ciyar duk lokacin da aka yi azumi guda, to sai ta ciyar. Idan ba ta samu abin ciyarwa ba kamar yadda aka ambata a jiya, to idan Allah ya kai mu kuma sai ta yi azumi. Amma ta samu mutum guda mabukaci, duk aka yi azumi guda ta ciyar da shi, shikenan, babu wani ramako a kanta. An gane ko? Da mai ciki da mai shayarwa ciyarwa ne za su yi idan da hali, duk aka yi azumi ɗaya su ciyar da mutum guda. Amma mara lafiya ko mai matsala ta al'ada, wannan za ta bari ne sai bayan azumi kuma ta rama fi ayyamin ukhar, a cikin kwanaki na daban. Na ai duk rashin lafiya ne, ba ana sa ran za ta warke ba. To ciwon da ba a sa ran za a warke, to wannan kuma ba a ɗora mata nauyin ma sai ta rama ba ko sai ta ciyar ba. Wannan jarabawa ce da daban, amma abin da ya fi shine ta ciyar. An gane ko? Sai ta riƙa ciyarwa ita ma kullum da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace.
Allahu a'lamu, billahi tawfiq. Eh, tsohuwa ba ciyarwa da za ta yi, ba wanda za ta ciyar, ta yi zamanta kawai, ta ci da gaba da ci da sha, ba ta da matsala. Eh, ko kin tsufa ne, shugaba? Assalamu alaikum malam, ina tambaya don Allah, shin allura tana karya azumi? Allura tana karya azumi, wannan ma an sha amsa shi aiko. Allura ta kasu kashi biyu ne. Idan allurar ta ainihin ta abinci ce, bi ma'ana wacce take zama a mazaunin abinci, wadda ake yin ta ta ba wa mutum kariyar da abinci yake bayarwa, to wannan allura tana karya azumi. Idan kuma allura ce ta wani zazzaɓi ko wani rashin lafiya da ya samu mutum, an gane ko, to wannan ko ana azumi in an yi mai ita azumin shi bai lalace ba. An fahimta kuwa? Wannan shine, domin akwai allura ta abinci. Eh, wannan babu matsala, ba ta bai kare azumi wannan. An gane ko? Ba ta nan na amsa ne ko? To ku yi mata bayani. Assalamu alaikum malam, wannan ta ce ina neman addu'a, yaro na shekara 7 da rabuwarsa da matarsa, amma har yanzu bai yi aure ba, ina so a taya ni da addu'a don Allah. Allah riƙe su to, mu ci gaba da karatu. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, tunda ta roƙi addu'a ne ko? Eh, ba san dalili ba. Allah ya sa mu dace. Ɗanki muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya dawo da shi, Allah ya haɗa shi da wato ainihin matar da zai natsu da ita kuma ya so ta. Wato abubuwan ne akwai ban tsoro, shugaba. Sometime musamman matar farko, idan namiji ya rabu da ita, sai an yi da gaske hankalin shi ke ƙara dawowa kan mace. Haka ita ma macen idan ta rabu da mijinta na farko, sai an yi da gaske kafin hankalinta ya kuma dawowa kan ɗa namiji. Wallahi ina da misalai guda biyu. Kamar sati ɗaya da ya wuce ko biyu, gab da azumin nan, na je wata ziyara, sai na samu haka wasu yara, sai ake min bayani. Ɗaya yarinyar an ɗaura aurenta bai fi da wata ɗaya ba, mijin har ɗaki yake kullewa ya dinka dukanta. Ƙarshe sai da aka je kotu da tsiya-tsiya aka raba auren. Sai ya kulle ta a gida tun safe har dare, isa kwaɗo ya rufe ta, yi mata duka. Yanzu bayan su kowanta wajen watanni ne barkatai, amma wallahi duk namijin da ya zo ba ma ta iya tsayawa da shi, tsoron maza ma take, auren ma ya fita a ranta. To ana samun irin wannan. Ba taɓa yin aure ba, ta yi aure kuma an yi a rashin sa'a. Wallahi na gaya maka, gaba ɗaya ta ƙi natsuwa yanzu gaba ɗaya. Ana samu da yawa. To muna roƙon Allah ya dawo da tunaninsa, kuma Allah ya karkato da tunaninsa. Ina da wani aboki da shi ma na san wannan kusan shekara 4 kenan, ko maganar mu aure kai mai ma zai tashi ya baka guri, ba zai ƙara dawowa inda kake ba. Allah rama ya san shi. A gani to akwai matsaloli gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya bashi mafita, kuma sai a ci gaba da yin addu'a din. A jiya muna fassara wace aya muke kai, shugaba? Na'am, kafin kissar mu ce za mu ambata mu karkare abubuwa da muka fa'idantu da su a kissar na Maryam alaiha salatu wassalam, haka ne? Kafin mu shiga kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan na biyu mun ɗauko bayani akan suratul Ikhlas ko? Shi ma muna cikin yi kuma lokaci yayi. To mun riga mun gama da kisan Maryam da kuma ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, na abin da ya zo a cikin wannan sura na suratu Maryam, sai kuma sauran surori da ba za a rasa ba, wanda idan Allah ya sa da rayuwar mu wata ran za mu kai gare su. An gane ko? Mun dai ji yadda halittar Annabi Isa ta zo, Allah ya halicce shi da uwa amma babu wa, Babu uba. To Malam Muhammad Abubakar, Malam Abubakar Aljazairi ya fitar da wasu fawa'id guda biyar ko shida da a waɗannan ayoyi suke shirya da mu, ko waɗannan kissoshi na Annabi Isa da mahaifiyar shi Maryam suke karantar da mu. Abu na farko, akwai takariran anna Isa Abdullahi wa rasulihi wa laysa kama qala al-yahud wala qalat nasara. Abu na farko, yana nuna, waɗannan ayoyi suna nuna mana lalle Annabi Isa ɗan Maryam Abdullahi ne, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne, ba kamar yadda Yahudawa ke faɗa ba, ba kamar yadda Kiristoci Nasara suke faɗa ba. Kenan abin da da'awar da Yahudawa suke yi akan Annabi Isa da da'awar da, domin su sun ƙaryata manzancin shi, Yahudawa sun ƙaryata manzancin shi, kuma sun ƙaryata hanyar da a same shi, kamar yadda Allah ya ba mu labari. Su a tunaninsu wato an samar da shi ne ta hanyar zina, kamar yadda na karanta mana, wanda suke danganta Maryam da cewa da shi ta yi zina shine Yusuf An-Najjar, dan uwan Maryam ne. Suka ce tare take aiki da shi a masallaci. Suka ce don haka shi ya yi mata ciki ta haifi Annabi Isa. A tunaninsu kenan Annabi Isa ɗan zina ne. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu daga wannan mummunan tunani nasu. Su kuma Kiristoci sai suka ce a Annabi Isan Allah ne. Kaga dai duka waɗannan ayoyi sun ƙaryata su baki ɗaya, sun ƙaryata Yahudawa, sun kuma ƙaryata Kiristoci. Wannan yana daga cikin abin da waɗannan ayoyi suka bamu. Kenan a matsayinki na 'yar da'awa ko malama ko mai wa'azi, da wata ran za a sa ki yi magana akan addinin Kiristanci, yadda aka haifi Annabi Isa ɗan Maryam, to daga cikin hanyoyin da zaki nema ko surar da zaki nema ko ayoyi su tabbatar miki da wannan, to akwai waɗannan ayoyi da makaranta na cikin Suratu Maryam da suke tabbatar da yadda aka haifi Annabi Isa, kuma haihuwa tabbatacciya, kamar yadda haka yake a cikin Bible, kuma haka yake wato ainihin kamar yadda Najashi ya tabbatar da abin da Ja'far bin Abi Talib ya faɗa lokacin da suka je gaban shi a tawagar wato ainihin magabata. Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abu na biyu da muka fa'idanta ko muka samu a cikin wannan ayar, istihalati ittikhadillahi alwalada alladhi yaqulu lishay'i kun fayakun. Wato ainihin halaccin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da ɗa da kalmar kun fayakun. Kun ga wannan busa da mala'ika Jibril da ba ita ta kai yaron ba, ba ita ta samar da Annabi Isa ba. Wannan kalmar ta Allah ta kun fayakun ita ta samar da yaro ɗin. Da haka mun fahimci ashe duk abin da Allah ya tashi al'amarinsa ko ya nufin ya zamo, kawai yana cewa zamo ne ko kasance, abin sai ya kasance. An gane ko? Wannan za mu fahimci ƙudurar Allah da ikon Allah akan kowa da komai. Abu na uku, taqrirar tauhidi ala lisani alaihi salam, ala lisani alaihi salam, tabbatar da tauhidi akan harshen Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ina tauhidin yake? Shine gaɓoɓi kusan kace na ƙarshe da makaranta da yake cewa ma kana lillahi ay yattakhidha min waladin subhana. Allah bai kasance ya riƙi ɗa ba, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Annabi Isa ya tabbatar da tauhidi kamar yadda yake shine aikin annabawa baki ɗaya ba, ga baki ɗayansu sun zo ne domin tabbatar da tauhidi, bi ma'ana bautar Allah shi shi kaɗai, kamar yadda muka karanta wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut, ko wa ma arsalna min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. To abu na huɗu shine al-ikhbaru bima alaihi nasara min khilafin fi sha'ani Isa alaihi salam. Wato an samu saɓani, mun samu labari yanzu cewa a cikin Alkur'ani fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. Wannan yake nuna kenan wato Kiristoci sun samu saɓani wajen riƙon Annabi Isa. Akwai waɗanda suka ce shi ɗin Allah ne, akwai waɗanda suka ce a'a, shi ɗin ɗan Allah ne, akwai waɗanda suka ce a'a, Allah ne uku, akwai Allah Allah, akwai ɗa Allah, akwai uwawa Allah. Kenan sun raba Annabi Isan su kansu sun rabu ƙungiyoyi gida-gida har gida nawa? Har gida uku. An fahimta kuwa? To wannan ya nuna saɓaninsu. Da haka idan wani Kirista ya zo zai miki da'awa na ki shiga addinin Kiristanci, sai ki tambaye shi ki ce, wannan addinin zan shiga a ciki? Allah ya kiyaye. Wata ran wasu 'yan da'awa sun je da'awa, an gane ko? To sun je da'awa, sun yi da'awa wa Kiristoci. To sai aka samu wani fasto ya ce, to in kun je abin da za ku gaya musu, ku gaya ma 'yan da'awan ku ce kun yadda za ku musulunta, amma in kun shigo musulunci wacce ƙungiya za ku yi? Fasto sai ya gaya musu, ku ce kun yadda za ku musulunta, amma wacce ƙungiya za ku yi? In kun shigo musulunci Izala za ku yi, ko ɗariƙa za ku yi, ko Shi'a, ko Kala Ƙato? An gane ko? Kaga fasto yana da hikima. To sai suka yi wa 'yan da'awa wannan tambayar, 'yan da'awa sai suka yi tsuru-tsuru. To dama fasto ya gaya musu idan sun ce Izala za ku yi, to Izala dama ta fi tsanani, ta fi matsala, ta fi takurawa. In ɗariƙa ne ku ce musu, to me bambancin ɗariƙa da kafirci? Dai haka ya dinga karanta musu. Ƙarshe dai haka 'yan da'awa suka bar mutanen nan da kafircin su, su suka dawo da musuluncin su. A gane ko? To wannan yana nuni, na kawo wani labarin ne don nuni zuwa ga illar da rarrabuwa take da shi. Ai ƙungiyancin ba alkhairi ba ne. Ko alkhairi ne? Ai ba alkhairi ba ne. Ai ƙungiyancin sharri ne ai. Ai yayya ga addini. Yanzu kun ga da musuluncin ake kai alkitabu wa sunna, za su musulunta ko ba su musulunta ba? To shi yasa rarrabuwan nan ba alkhairi ba ce. Allah ka kare mu daga rarrabuwa. Kun ga Izala kanta iri kashi biyu ce. Akwai Izalar Kaduna, akwai Izalar Jos. Haka ne? Ɗariƙa fa akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya. Shi a dama ba a maganarta, dan ni ban yarda shi a musulunci ba ne, ba na sa su cikin ƙungiyoyin musulunci. An gane ko? Yawwa. Ko kun lura? To yanzu wannan rarrabuwar alkhairi ne? Ba alkhairi ba ne. Ƙur'ani ɗaya, salloli biyar, Makka duka muke zuwa mai aikin hajji, amma dube yadda an rarraba. To muna roƙon Allah kai mana maganin waɗannan saɓanin. Allah ka rage mana su, Allah ka rage mana, Allah ka yi mana maganin shi. To mun ji cewa ashe ƙungiyoyin Kiristocin ma sun rarraba. Shi yasa annabi a hadisi Imam Muslim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce Kiristoci sun rabu ƙungiya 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 har ƙungiya nawa? 70 da nawa? Annabi ce har tafarki 72. Haka sun rarrabu ɓalli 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 har ɓangare 72. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Haka sun rarraba. Annabi ya ce wa sataftariqu hadhihi al-umma, da sannu wannan al'ummar tawa ita ma za ta rarraba izuwa kaso 73. Annabi ce al'umma ta ita ma sai ta rabu har gida 73. Shi sa har yanzu ba a gama ƙungiyoyi ba. Ai baki ma san wata ƙungiyar ba tukuna, ba a gama rarraba ba tukuna. Annabi sai ya ce kulluhum fin nari, dukkan waɗannan ƙungiyoyin suna wuta. Annabi ce dukkan suna wuta. Annabi ya ce illa wahida, sai guda ɗaya. Sahabbai suka ce wa mahiya, wacce ce wannan guda ɗayan? Annabi sai ce ma ana alaihi liyauma wa ashabi, shine abin da nake akai yau ni da sahabbaina. To yanzu sai ki auna ƙungiyarki. Ƙungiyarki tana kan abin da annabi yake shi da sahabbansa. Me annabi yake akai shi da sahabbai? Shine Alƙur'ani. Haka ne? Da kuma karantarwarsa. To yau ke kina kan Alƙur'ani da sunna ko ba kwa kai? Idan ƙungiyarki tana kan tafarkin abin da annabi yake a kansa har ya bar duniya, shine karantarwar Ƙur'ani da kuma sunnarsa, To shikenan, kin dace, ƙungiyarki tana kan daidai. Idan kuma ƙungiyarki ta sauka akan karantarwar manzon Allah ta Alƙur'ani da Sunna, to wannan ƙungiyar taki tana kan ɓata. Ai na ce muku Shi'a ba musulunci ba ne, wasu sun ɗan yi dariya, ina kallon su ai. Yanzu wanda zai kalli matar annabi ya ce tana wuta, karantarwa annabi ne? Wanda zai kalli abokin annabi ya ce mai kafiri ne, karantarwa annabi ne? Wanda zai kalli wanda Ƙur'ani ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu ya ce ɗan wuta ne, musulmi ne? Da haka ɗan Shi'a ba musulmi ba ne. Ƙur'ani ne ya ce ya yarda da waɗannan sahabban. To yau in ka ce banda Abubakar, ka ce Abubakar ɗan wuta ne, sai ka gaya mana ina Ƙur'anin ya ce banda Abubakar, ina Ƙur'ani ya ce banda Umar, ina Ƙur'ani ya ce banda Usman ko banda Aliyu. To Allah ne ya gaya mana radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Waɗannan sahabban kuma suna ciki, dole ka yadda suna ciki. To wata za ta ce to ai kowace ƙungiya tana kan, za ta ce ita tana da awar Qur'ani da Sunna. In ga ɗan Izala sai ya ce maka karantawar Qur'ani da Sunna yake bi, in ga ɗan ɗariƙa zai ce maka karantawar Qur'ani da Sunna yake bi, ɗan Shi'a ma haka zai faɗa, ɗan Ƙala Ƙato ma haka zai faɗa. To ya ake ganewa wanda yake kan tafarkin na gaskiya? To shine kowa zai iya jan aya ya fassara, kowa zai iya jan baki ya fasa. To amma waye ya fassara irin fassarar da magabata suka yi? Yanzu ba littafi ba ne a gabanmu nan, duk bayanin nake muku ba na kawo muku ra'ayina ko fassara ta. Shi yasa na gaya muku kafin in fara tafsirin nan, karanci tafsiri biyar nake dubawa kafin in zauna nan fassara miki ayar. Karanci dan kana ɗaura ki a ra'ayina ki ce wallahi daga Ikare zo da wannan fahimtar, ko ba haka ba ne? Karanci sai na duba tafsirai guda biyar, sai na duba Adwa, sai na duba Ibn Kasir, sai na duba tafsirin Jalalaini, ga Radul Azhan a gabana, nawa? Uku kenan. Sai na duba wato ainihin Adwa'ul Bayan fi Ida'il Qur'ani bil Qur'an na Sheikh Muhammad Aminu Shankiti, sai na duba tafsirin wato ainihin a Abubakar Jabir Aljazairi, ai sai tafasir, wanda da yawa nakan ciro waɗannan maganganun daga cikinsa. To ka'ida shine kar ka zo ka zauna ka riƙa karantar da mutane ko ɗalibai ra'ayinka ko fahimtarka, ka karantar da su karatu da fassara ta magabata, domin kafin ka an fassara wannan ayar, an fassara wannan nassin ko wannan hadisin, ka ba shi fassara irin fassarar da magabata suka yi, sai ka zauna lafiya. Amma in zan jawo da ɗan fahimta ta da larabci na in ja in fassara, to ai kowa ma yana da dalili ai. To amma an kai fassara sai mu ga waye fassara shi dace da ta magabata. Allah ka dace da mu. Abu na biyar da muka samu a cikin wannan kissa ta Annabi Isa da mahaifiyarsa shine bayanu sababul hasara yawmal qiyama wa huwa al-kufru billahi wa shirku bihi. Dalilin da mutum zai yi asara a ranar alkiyama, domin ya zo a cikin ayoyin wa anzirhum yawmal hasrati id qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minuna. Yana daga cikin dalilin da mutum zai yi asara a ranar alkiyama shine a wayi gari ya tashi a farfajiyar alkiyama yana ɗauke da wani nau'i na kafirci, wato ya aikata kafirci a nan duniya, wa shirku bihi, ko kuma ya yi shirka da Allahu subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya tashi kafiri ko ya tashi mushriki a ranar alkiyama, to ya tashi cikin asara. Irin wannan ya yi asarar zuwan shi duniya, kuma ya yi asarar lahira baki ɗaya. Ya ɓarar da duniyarsa, ya ɓarar da lahirarsa. Duk wani aiki na kafirci kar ki kuskura ki aikata shi komai ƙanƙantar shi. Duk wani aiki na shirka kar ki kuskura ki aikata shi komai ƙanƙantar shi, domin aikin shirka, aikin kafirci yana raba mutum da Allah ne, yana yanke alaƙar ba Allah ne da bawansa, bi ma'ana yana yanke alaƙar bawa da Allah. Da kin aikata aiki na kafirci, alaƙar ki da Allah ta yanke.
To kun ga yau da yawa mun fi girmama saɓon Allah da muke yi akan shirka. Kaba'irar zunub da muke aikatawa mun fi tsoronta akan shirka da Allah. Da yawa yau da yawan mata mushrikai ne, kafirai ne, sun kafirce wa Allah, amma ba sa damuwa da kafircin da suke yi akan saɓan da suke yi. Yanzu nan da za a gaya mana cewa gashi can an kama wani mutum yana zina da mahaifiyarsa, sai ka ji kowa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana ganin babban zunubi ne, amma sunan abin da ime sabo. Amma yanzu da za mu ba da labari nan an kama wata mata, ko yanzu nan wata mata ta je gurin boka ko wani ɗan duba ko wani masihirci, sai ka ga ba za mu damu ba. Bal wancan wanda izina da mahaifiyar shi ya saba wa Allah ne, sunan abin da sabo. Amma ita wannan da taka kafa ta je gurin boka, abin da ta yi sunan shi shirka, sunan shi kafirci, ta yanke alakarta da Allah madaukakin sarki. Ba ta ba Allah. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk kun ji abin da na faɗa. Faqad kafara, waye bai san faqad kafara ba? Hakika ya kafirta. Amma kaga ba ma ɗauka abin da muke na shirka na kafirci a matsayin laifi, bayan yana daga cikin sababin da mutum zai yi asara. Allah ka kare mu kuma Allah ka shirye da mu. Yanzu da za a ce a nan anguwar Hausawan nan wani sabon malami ya zo yana ba da maganin kaza, wallahi in kaga yadda mata za su riƙa taruwa, ba za su taru ba irin yadda suke taruwa a tafsirin nan. Dandazo za su riƙa yi. Wata sai ta sa hijabi har ƙasa, ta ɗauki niƙabi ta sa safa, wai duk ta yi shiga burtu kar a gane ta, ta shiga ta karɓo. To ke ki kalli waɗanda suke karɓo maganin, wacce duk lokacin da ai sabon malami sai ta je, ki kalla ki ga har zuwa yau me ya mata, zuwa gurin malamin me ta amfana da shi, me tafi wata da shi. Kawai batan basira ne da Allah maɗaukakin sarki yaka shaidan, ko in ce shaidan yaka jarabce ku da shi. Amma na rantse muku da girman Allah, duk duniya ba mai cutarwa da amfanarwa sai Allah, ba mai bayar da amfani, ba mai hana wa mutum wani alkhairi in ba Allah ba. Ba abin da zuwa gurin boka zai yi miki wallahi face kafircewa da barin Allah da yanke alaƙar ki da Allah. Mu dai ki kalle mu shiga ba mu da alaƙa da shi. Ni in ki ganni gurin boka wallahi duka zan mai. To amma mai na rasa? Ke da ke zuwa mai kika fi ni? Ga matanmu nan da waɗanda suke kan karantarwar sunna da ba sa zuwa, ki kalla ki ga mai kika fi su. Kawai jarabta ce da shedan ya riga ya jarabce ku da shi. Amma ba sa iya, ku kalla ku gani, duk wanda kika je shi fa naira 100 ki ko 200 ki yake so ki kawo. Wanda yake jiran ki kai mai 100 ko 200, to kuma ya za a iya miki wani amfani? Don Allah ku duba fa ku gani. Wanda yake jira ki kai mai 100 sannan ya yi cefa ne, sannan ya sayo matar shi atamfa, sannan ya ci abincin gidansa, sannan ya yi kaza, yana jiran ki kawo mai ne ya yi. To ta yaya don Allah zai iya miki wani amfani kuma? For how? Wata rana na ba wasu shugaba labarin nan. Wata rana ina zaune a shago, sai ga wata malama, wata baiwar Allah ta sako hijabinta, yarinya ɗaliba ta rakota, ɗaliban da muke karantarwa a makarantar hadda. Sai gashi ta zo, wai malam a taimaka min, sai ta ban 500 ko 500 ne ko 1000 na manta. Sai ta miƙo min, ina zaune a shago, sai ta ce mun a taimaka, addu'a take so in mata. Wai ta shiga makota, ko da ta fito an ɗauke mata naira 10,000 ƙasan kujera. Ta bar kuɗi a ƙasan kujera, ta shiga makota, ko da ta fito an sace kuɗi, babu kuɗi. Shi da take so in yi mata irin bakar addu'an nan a ga kuɗin. Ta kawo min 500 ko 1000 na manta. Na ce to Allah ya mai miki da alkhairi. Na ce to yanzu baiwar Allah, ta ce na. Na ce yanzu idan na karɓi 500 ɗin nan taki ko 1000 nan taki, dubu nawa aka ɗauke? Ta ce 10,000. Yanzu idan na karɓi 1000 nan taki, kin yi asarar 11,000 kenan.
Na ce kuma duk wanda za ki je gurin shi miki alkawarin za a dawo miki da 10,000 ki, na rantse miki da Allah makareci ne. Wallahi ƙarya yake, ba zai iya dawo miki da su ba. Da haka iya abin da zai iya miki kawai, zan miki addu'ar Allah ya sa a gansu. Kuma ki riƙa taka tsantsan, ki gyara, ki san inda za ki riƙa ije kuɗinki. Na ce mata, kin gani nan, ni ba Kano ne na ƙwarai, ni ko banki ban yarda da shi ba. Ni in kuɗi na suka shiga banki, cirewa nake in riƙa jin su a tare da ni. Yawwa, da haka ni bai yarda ma in ɗau kuɗi haka kawai aikin banza in je ije su a banki ba. Ni kuɗi na na tare da ni. Yawwa, ni kuɗi na in ba sa kasuwa, in ki gansu a banki, to zan tura ne in siyo kaya. Da haka ki riƙa taka tsantsan. Amma duk wanda ya ce yana da addu'a da zai yi ida miki da kuɗi, wallahi ƙarya yake yi. Na ce ni yanzu kuɗi na nawa, wayata nawa a ɗauke? Na ce an taɓa ɗauke min waya da watan azumi a sallar asubahi, sallar da tafi kowace tsada. Shugaba, ranar ni na ba da sallah, ina gidan gaba ina rage bacci, tana karatun Qur'ani, na kunna Abdulrahman Sudais yana karatu, aka ɗauke min. Ku gari sharuɗa, duk sharuɗan kar a ɗau wayar sun tabbata. A masallaci, ni ne liman a ranar, waya tana karatun Qur'ani. Don Allah, sharuɗan kar a yi satan nan sun tabbata ko ba su tabbata ba? Amma aka ɗauke min wayar na, haka ne haƙuri. Ban da wata addu'a da zai adawo min da wayar nan in ba Allah ya sanar rage ba. Eh, ai ɓarawo bai yi ba. Na ce da ita, to don haka babu wata addu'a da zan yi miki, ki koma ki je ki gyara, ki san inda za ki riƙa ije kuɗinki. In Allah ya nufin za ki ga kuɗinki, za ki ga kuɗinki. Bayan kwana 2, shugaba, sai ta dawo mun, sai ta ce wallahi ashe inda ta ije kuɗin daban, inda ta je tana dubawa daban. To yanzu da gurin boka ta je, sai ce mata za a ga kuɗin. Kun san daga cikin sharuɗan bokanci sai ka ƙware a ƙarya. Ku lura da kyau, boka maƙaryaci ne. To amma da yake ƙwararre ne a ƙaryar, zai sha murtun da ya sha babban riga, ya sha rawani, ya tashi ya yanko miki ƙarya, ke kuma sai ki ɗauka gaskiya ne. Zai ɓata rai ya yi ƙarya. Yanzu da boka ne zai ce mata za a dawo da shi. Bal kuma yanzu gashi sai ta dawo ta ce min ashe inda ta ije kuɗin daban, inda ta je tana neman kuɗin wa daban, tunda ta zo a ruɗe tana neman su, ashe inda ta ije daban. Ka gani ko? To da boka ne zai barazana sun an ga kuɗin, to ƙarshe kuma sai ya cinye mata rabin kuɗin. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ya cinye mata rabin kuɗin. Shi yasa fa duk wanda ya kulla alaka da boka kamar ya shiga caca ne. Na farko dai matsalolin ki ba su kare ba, kuma shi kuma ba zai bari ma matsalolin naki su kare ba, domin ai business yake yi da ke. Ku ne hanyar income ɗinsa, hanyar samun kuɗinsa. Ba yadda za a yi bari a ce kin kare ba ki da matsalar komai yanzu, domin in kun daina zuwa, to kuma shi ai zai daina cin abinci kenan. Kun gane kuwa? Da haka in kun daina zuwa, shi kasuwancin shi ya tsaya ne. To da haka kullun cikin matsala kike, kuma kullun cikin samar miki da matsala yake. Saboda me? Saboda ai shi hanyar neman abincin shi kenan. Gwargwadon yadda kuke zuwa, gwargwadon yadda miyar gidan shi za ta yi jajawur. Allah ka da sa mu dace. Za a yi wannan karatun ka kamar mata sun gane, amma da an yi bakon malami, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Eh, a to kai, amma dai wallahi in kuna mun irin wannan, ai ba a cewa duka. Eh, ku daina auna mu akan haka. Ai ba zai yi ai jam'i ba, ko ba haka ba ne? Ai ba a kuɗin goro. Sannan kuma ko da yanzu na ce duka, ku kalla usulubi na, ai da'awa nake yi, ko ba haka ba ne? Kuma ni yanzu ba ni zan ce banda ke, banda wancan, banda wancan ba, aikin Allah ne. Ni na ga dama ma ne muku jam'i, amma ku jam'i na kuke buƙata ko kuna nufin wa kiyayewa ta kuke buƙata ko ta Allah? Warewa ta kuke so ko ta Allah? Shaida ta kuke so ko shaidar Allah? Shaida ta aikin banza ne. In Allah ya shaidar ki ba kya zuwa, kin yi firi. Amma yanzu dan na karɓi shaidar ki ba kya zuwa, aikin banza ne, dan ba zan tsaya gaban Allah in ba da shaidar ki ba. Kun gane ko? Ni kawai ina wa'azina ne kai tsaye, kina zuwa ba kya zuwa ban sani ba. Karantarwa nake, wanda ya ji da shi ake ya gyara, wanda baya zuwa ya gode wa Allah ya ji hatsarin abin. Wannan shine kawai. Kun gane ko? Wannan shine. An fahimta kuwa? Allah ka datar da mu. Abu na biyar, na shida kenan ko na biyar? Na shida na ƙarshe da muka fahimta a cikin kissa nan ta Annabi Isa da mahaifiyarsa, ta ƙariru fana'id duniya. Mun ji tabbatar da cewa duniyan nan za ta ƙare.
Wa ruju'in nasi ila rabbihim ba'da ba'sahum, wa huwa taqriru li aqidatil ba'si wal jaza'i allati ta'alijaha as-suwaru al-makiyya fil Qur'an al-Karim, wanda sura ta yi bayanin cewa wato ainihin tabbas duniya za ta ƙare. Me ya kawo wannan? A ina muka fahimci wannan? A cikin ayoyin da Allah ya ce me? Inna nahanu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Wannan ya nuna ashe tabbas duniya za ta ƙare. Dama Allah ya ce kullu man alaiha fan. Kun ga fan ai ƙarewa kenan, ai fana'u kenan. Duk wanda yake kan wannan duniyar zai ƙare. Shi ne kuma ma'ana kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wani rai sai ya ɗanɗani yadda ake mutuwa. In kiga baki mutu ba, lokacin ki ne bai yi ba. Baki ji zafin mutuwa ba, lokacin ki ji zafin ne bai yi ba. Amma kowa sai ya ji zafin wannan mutuwar. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Komai da kake gani sai ya halaka, sai ya yi dameji, sai ya lalace. Allah maɗaukakin sarki kaɗai yake ragewa wanda baya lalacewa. Jama'a, an gane ko? To dama kuma surori makiya yana daga cikin abin da suke kira a kai, suna magana akan alkiyama da tabbatar da za a mutu, za kuma a tashi ranar alkiyama, kowa ya karɓi sakamakon abin da ya aikata. An gane ko? Kafirai suna rai cewa wai ba za a tashi ba, kawai mutuwa za a yi ta yi. To wallahi tun da kuga an zo duniya an yi rayuwa, sai an mutu. In kuma an mutu, wallahi sai an tashi an karɓi sakamakon abin da aka aikata. Shine za'amal ladina kafaru allan yub'asu, qul bala wa rabbi latub'asunna summa latunabba'unna bima amiltum wa zalika ala Allah yasir. Allah madaukakin sarki ka samu dace, Allah ka datar da mu. To don haka ayoyin da mun shiga ajiya su ne ma kana lillahi ay yattakhidha min waladin subhana. Arama sai ya karanta mana daga nan. Na'am, mun karkare su tun jiya ai ko? Mun gama da su ko? Za mu shiga kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ka dace.
واذكر كتاب إبراهيم.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
نعم. واذكر في الكتاب إبراهيم.
نعم.
إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Allahu akbar. Na'am. To, kamar yadda muka saba, za mu yi fassara na farko tukuna. Allah Maɗaukakin sarki ce wazkur, ka ambata, fil kitabi, a cikin alƙur'ani ko a cikin littafi, Ibrahim, labarin Annabi Ibrahim. Innahu, lallai shi Annabi Ibrahim, kana, ya kasance, siddiƙan, siddiƙi ne, bi ma'ana mai gaskiya ne, nabiyan, kuma annabin Allah ne. Iz zarfiya kenan. Lokacin da ka tuna lokacin da ƙala li abihi, Annabi Ibrahim ya faɗa ga babansa, ya ce ya abati, ya kai babana, lima ta abudu, don me kake bautar ma la yasma'u, abin da baya ji, wala yubsiru, kuma baya gani, wala yuguni anka shay'a, kuma baya wadatar da kai da komai. Ya ce ya abati, ya kai babana, Inni qad ja'ani min al-ilmi, inni lalle haƙiƙa ni, qad haƙiƙa tabbas, ja'ani ya zo mini, min al-ilmi na daga ilimi, malam ya atika abin da kai bai zo maka ba. Haka ne? Fattabi'ini, ya kai babana ka zo ka bi ni, ahadika zan shiryar da kai siratan wata hanya sawiyan madaidaiciya. Ya abati ya ce ya kai babana, la ta'budu shaitan, kada ka yi bautar shaiɗan ko kar ka bauta wa shaiɗan. Inna shaitan, domin lalle shi shaiɗan, kana shaiɗan ya zamo lirrahamani game da Allah mai rahama asiyan, shaiɗan mai saba wa Allah ne, mai sabo ne shaiɗan. Annabi Ibrahim ya ce ya abati, ya kai babana, inni akhafu ayya masaka azabun minar rahamani, ina tsoron kar azabar Allah mai rahama ta shafe ka, fatakuna sai ka kasance lishaitani ga shaiɗan waliyan, sai ka kasance wato ainihin aboki ko masoyi ga shaiɗan. Wannan shine kiraye-kirayen da Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifinsa. Kafin mu ji amsar da baban shi ya fara bayarwa ko muhawararsu, Allah ya buɗe da cewa wadhkur fil kitabi Ibrahim, ka ambata musu labarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kalmar lafazin Ibrahim, Annabi Ibrahim yana daga cikin annabawan Allah, kuma yana daga cikin ulul azmi minar rusuli kamar yadda makaranta akan Annabi Isa. Wasu annabawa ne guda biyar waɗanda babu sama da su. Mun ambata cewa akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine shugabansu. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin, akwai Annabi Nuhu. Wa Ibrahim, akwai shi Annabi Ibrahim din. Wa Musa, akwai Annabi Musa. Wa Isa, akwai Annabi Isa. Na ambata mana cewa Annabi Muhammadu shine shugaba a cikin waɗannan ulul azmi minar rusuli guda biyar. To annabin da yake biyo bayansu a cikin falala da matsayi shine annabi wa? Shine Annabi Ibrahim. An lura? A cikin annabawan Allah baki ɗaya da manzanninsa, wanda ya fi kowa matsayi da daraja shine annabuwa? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ne? Wanda yake biyo bayansu ko bayan Annabi Muhammad a cikin waɗannan annabawa shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda Allah ya gaya mana wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙi Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi. Idan aka ce badaɗayi, shine masoyi na ƙololuwa wanda Allah kaɗai ke yin wannan soyayyar ga wasu talikan bayinsa. Wannan soyayyar ma a tsakaninmu babu ita. Mu kawai muna da soyayya ne da kuma ƙauna. An gane ko? Soyayya shine wanda yake tsakanin masoya kamar mata da miji. Ita kuma ƙauna tana nan a tunkule a tsakanin waɗanda wato wata dangantaka ta haɗa su, ko ta addini ko kuma ta relationship. An gane ko? Eh, kaga tsakanin uwa da ɗa ba soyayya ba ne, ƙauna ne. Domin ba wani dalili ya sa uwa take son ɗanta ba ko ɗa yake son uwarsa ba, face kawai wannan ƙauna ce ta halitta da ita Allah ya tsara kawai. Dole ne duk uwa tana son ɗanta, duk ɗa yana son uwarsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba wai wani dalili ba ne ko zaɓi. Amma kaga soyayyar mata da miji, kaga ai wata soyayya ce wannan ta wucin gadi. Wasu dalilai ne yasa aka kulla soyayyar, kuma waɗannan dalilan ai suna sauka, ko ba haka ba ne? Ana neman su a rasa ai. Ba yanzu muka karanta wani ya saki matar shi ba shekara 7, har yanzu babu labari. Kaga ai son da ya ƙare kila. Amma kaga ba lokacin da za a kai ai uwa ta daina son ɗanta ko ɗa ya daina son uwarsa, sai da in ya zama ɗan banza, ko ba haka ba ne? Ko me ko iyaye suke yi masa. To kun ga akwai wannan. Haka shi ne irin alaƙar wa da ƙani da sauransu. Wannan duka ƙauna ce. Shi yasa idan Allah ma zai yi magana, yakan a irin wannan tsarin yakan kawo ayoyi da suke magana akan mawadda ba mahabba ba. Kaga da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, sai ce tulquna ilaihim bil mawaddati. Zai magana ne akan yaya. Yace la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi, har zuwa ƙarshen aya. Sannan da can da ya zo da ya ce wato ainihin A la tattakhidhu, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sai ce yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Kaga sai ya kawo, da ya kawo maganar iyali da family da sauransu, sai ya kawo kalmar mawadda. To Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi. Badaɗayi shine so da yake gaba da soyayya da ƙauna. Da haka cikin annabawan Allah, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi, masoyi na ƙarshe. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ce, inna Allah takhazani khalilan kamar takhadha Ibrahima khalil. Allah ya riƙe ni badaɗayi, masoyi na ƙarshe, kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin wa? A matsayin badaɗayi, a matsayin masoyi na ƙarshe. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce da ya halatta na riƙi wani mutum a duniya a matsayin khalil, Annabi ce da na riƙi Annabi Sayyidina Abubakar a matsayin masoyi na ƙarshe a wannan duniyar. Duk duniya ba wanda Annabi yake so kamar Sayyidina Abubakar. Haka a tambaye shi wata ran, a ce, ya Rasulallahi, wai wa ka fi so a duniya? Annabi ya ce na fi son Sayyidina Abubakar. Cikin mata fa? Ice na fi son yarsa Aisha radiyallahu anha. To shi fa wancan dan shi'an da yake da awar musulmi ne, shi kuma a gurin shi Abubakar din da Aisha kafirai ne, yan wuta ne, kuma su ne Annabi ya fi so sama da kowa. Duk duniya Annabi ya ce duk wanda rana ta fito kan shi ta faɗi, in dai ba annabin Allah ba ne, Annabi Muhammad ya ce to bai kai Sayyidina Abubakar daraja ba. Duk wanda rana ta taɓa hudowa ta kansa ta faɗi, in dai ba annabin Allah ba ne, to wannan mutumin bai kai darajar Sayyidina Abubakar ba. Kun lura? Allah ya sa mu dace. Mai ɗan nan da Allah, ina ‘yan agaji ne, ina masu zagaya wannan? Ki yi haƙuri ki tashi ki fitan mutum. Ki ɗan je waje, in ya ɗan abin nan sai ki dawo. Ki yi haƙuri. Ke ma haka kika yi wa mamanki ai. It's good ai. Yayi mana. Allah shugaba. Wallahi ni haso nake ga yaro yana maman shi fitsari ko kashi. Ki tashi ki fita waje ne. Saboda ita ma haka ce tana yarinya. Za ta fita dai. In ka ga yaro yana irin wannan, wallahi inda mamanta na ta ba da labari yadda ta yi ita ma, sai kun ga rama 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 yake yi. Wallahi shugaba, ai yayi daidai ai. Wallahi wata ba ta hana, wallahi wata na gaya maka, akwai fa wani yaro da na gani ina nan, wai an yaye shi da bobo, wai da ya tashi sai dai a bashi bobo saboda tsabar jaraba. Ka gani? To yanzu wallahi watakila ita kuma to da ke kin zo lokacin kila an haife ki lokacin ba bobo, in ki tashi dole haka dai gashi an yaye ki sai dai a yi ta da barbaru a rasa da sai dai hura ko. To wata haka za ta ta azabtar da uwar. Allah ai kamata dinu to dan. Allah ya sa mu dace. Eh, mu koma karatu ko? Dama mai kuka ce ta ɗau hankalinmu. Me nake cewa ma? Mama Ashiru. Eh, bayanin me nake yi? Na'am? Na'am. Sayyidina Abubakar, Annabi ya ce da zan riki wani badaɗayi, to a duniya da zan riki Sayyidina Abubakar ne a matsayin badaɗayi. An gane ko? Shine wanda Annabi yake son shi so na ƙololuwa. Yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi. To don haka Annabi Ibrahim shine annabi na biyu cikin annabawan Allah masu daraja, masu falala. Bayan Annabi Muhammadu sai Annabi Ibrahim ne. An gane ko? Yana da sura sukutum da guda daga cikin surorin Alkur'ani da ake kira Suratu Ibrahim. To Allah ya ambaci Annabi Ibrahim a gurare da yawa a cikin Alkur'ani, sunan shi ya zo da yawa, ba lallai mu iya kawowa gaba ɗaya ba, amma dai guri na farko ya zo a cikin Suratul Baqara. Allah ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati Qala la yanalu ahadi zalimina. Wannan aya Allah ya ce wa idhibtala Ibrahimu rabbuhu, haƙiƙa Allah ya jarabci Annabi Ibrahim bi kalimatin, da wasu kalmomi, fa atammahunna, kuma Annabi Ibrahim ya cika su baki ɗaya. Ina daga cikin falalar Annabi Ibrahim, duk wata jarabawa da Allah ya masa, Annabi Ibrahim ya ci jarabawar. Za mu zo mu karanta jarabawoyin nan kaɗan daga ciki, tunda inda Annabi Ibrahim ne za mu karanta. Duk wata jarabawa da Allah yi wa Annabi Ibrahim, to yana cikin annabin da ya ci jarabawarsa 100%. An gane ko? Eh, yana ciki. Allah da kanshi ya ce fa atammahunna, ya cika waɗannan jarabawar, ya cika su daidai da daidai, yadda aka bashi jarabawar haka ya kawo ta. Ƙala, sai Allah ya ce inni ja'iluka, lalle ni zan sanya ka linnasi, ga mutane, imaman, ka zama jagora. Sai zama Annabi Ibrahim jagora ne na dukkan wani ɗan tauhidi, dukkan wani mai tauhidi ko mai da'awar musulunci. To Annabi Ibrahim uba ne, jagora ne, shugaba ne akan tafarkin musulunci. Shi yasa duka annabawan Allah tun waɗanda suka zo bayan zuwan Annabi Ibrahim, za ka samu dukkan tsatson Annabi Ibrahim ne, saboda inni ja'iluka linnasi imama. Shi yasa ko salati ka zo yi sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, sai ka ce kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun. An gane ko? Duk annabawan Allah dukkan su zaka samu zuri'ar gidan Annabi Ibrahim ne. Shi kai shi Annabi Muhammad yana daga cikin ƴaƴan gidan Annabi Ibrahim, domin Annabi Muhammadu ɗan ɗan Annabi Ismail ne alaihi salatu wasalam. Domin Annabi Ismail shine wanda aka ƙulla alaƙar auratayya tsakaninsu da Larabawan Yemen. An zo da shi a matsayin jariri da mahaifiyar shi wa? Mahaifiyar shi Hajara. Annabi Ibrahim yana jariri ɗanya ɗanya. Annabi Ibrahim ya ije ta a garin Makka. Lokacin Makkan daji ne, jeji ne, babu kowa, babu komai sai ginin Ka'abar. Annabi Ibrahim ya batta a nan gurin, ya tafi ya batta. Ta bi shi tana magana, ya ƙi kula ta. Ta ce Allah ya umarce ka ka banna a nan? Ya mata haka da ka, ya ce eh. Sai ta dawo wata ta ƙyale shi ya tafi. Inda ke ce ihu zaki ta kama yi. Kun gani? Ba ta yi tunanin kuɗin cefa ne ba, ko ya za ta ci, ya za ta sha, tun da dai Allah ne. To wallahi hankalinta ya kwanta, sai ta dawo wata. Ke ba Allah ne ce a aure ba, ba Allah ne ce fanki huma tsaba lakum ba, ba Allah ne ce wa anki hul ayama ba? To dan me in babu a gida zaki tawo da mai gida hankali? Da wani dalili? Eh? To dan me ai yau da kullun ba za ki koyi da Hajara ba, ba za ki koyi da yawa daga cikin matan sahabbai ba? Idan a dawo babu, mazan ma za su ce da su a ɗanyi yan dabarbarun da asaba. Amma yanzu fa da yawa mata yanzu yan dabarbarun nan ma da ake sun daina yi, ba su ma iya ba. Yanzu wata in mai gida ya zo ya ce to ayi yadda aka saba, na rantsa Allah wata sai ta zazzage shi. Kai, Allah ka shirye mana da mata. Wai baka yi da ba ne ba Aliyu? Wallahi wata sai ta mai kaca kaca, za ta ce ita ba ta san dabara a gidansu ba, kuma ƙarya take yi. Ta tashi ta ga ana dabara. Yanzu idan yara sun ci abinci sun rage, zubarwa ake. Da mu mun taso mun sani irin tuwo idan an ci an rage sai a yayyanka shi, sai a shanya a saman kwano. Haka ne ko ba haka bane? Idan ya bushe sai a daka shi, sai a kwankwatsa shi. Ran da aka sai a wanke a gyara shi. Yawa malama, ran da aka wayi gari mai gida ya fito babu, ko shinkafa ta kare bai auno wata ba, ko masara ta kare ba auno ba, sai a wanke a gyara, sai a ɗinɗima. To dahuwar ma in ka samu ƙwararriya, an lura? Kai kwamanda, kwamanda ta tsira mu ido. Idan aka samu wata, wallahi idan aka gyara wannan kanzon ko shinkafa ba ta kai daɗin shi ba. Haka ne mama shi ko ba ka bane? Wallahi ko shinkafa ba ta kai daɗin shi ba. Sai kaga yara sun ci cikin farin ciki da annashuwa, shi ma ya zo yana ta tunanin ya za a yi, sai ya samu abinci mai kyau lafiyayye. Domin akan yi dafa duka, a sa da man da komai ciki a haɗa, in akwai ɗan wake a jefa, in aka dafa ba za ka iya gane ma mai a dafa ba. A sa magi ya ji daddawa malam. Kuma akan dafa wani lokacin a yi shi fari zalla, sai a samu mai da yaji a ɗanyi faru faru sai a riƙa haɗawa. Duk da yadda ake da barbarun ai an san su. Haka ake yi. Kaga yanzu abinci ne ya rage, amma maimakon a zubar da shi sai aka yi wata dabarar da shi. Gashi ya yi amfani wata ran, amma yau ba ma yi.
Ke dai kina yi, amma yaran nan zamani ina suka iya? An saba da huwar taliya. Da taliya za ta ajiyu ne? To yanzu fa daga cikin matsalar ma da ake fama ma shugaba na mutuwar aure, akwai rashin iya girkin da yaran nan ba su iya ba. Da yawa sai a fito da girki kawai kana zaune kuna ɗiba girki. Kawai sai ka ji miya tana kamshi tana buli, amma da ka ɗau hannu ka saka sai ka ji ba labari. To matsalar ƙanshin ko ƙanshin sa mata ƙanshin aka yi dole. Wasu magi ne yanzu na ƙanshi, akwai magin saniya, akwai magin, akwai magi, akwai na bunsuru, akwai na tunkiya, akwai na akuya. Wasu magi ne kawai da an sa shi a miya kawai sai ka ji miya kawai tana ƙanshin naman sa. Eh, to kawai ita bata iya tsara miya da za ta yi daɗi ba, bata iya tafasa ruwa ba ya gasu, bata iya ƙona mai ya ƙonu ba, bata iya ƙona tumatiri ya ƙonu ba. An gane ko? Ya ji wuta kawai da ta ɗan sa ya ɗan ɗumama sai ta ɗebo waɗancan magi sai ta haɗa ta takuɗa ta ɗage yara, albasa bata ƙone ba, waye bai kaza ba, kawai sai ta haɗa sai ta zubo. Sai ka ga miya nan na ƙanshi amma babu daɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? To ya kamata ki sani idan miya ne da za a zuba ta, za a fara zuba mai tukuna sannan a soya. Ya kamata ki sani ana fara sa mai sannan a sa albasa, a sai ta albasa ta ƙone tukuna. Wannan ƙonewar albasa yana taimakawa wajen ɗanɗanon girkin. Haka ne ko ba haka ba ne? A saurara mana, ina koya muku girki. A takbir. Amma idan kika zuba tumatirinki a cikin kasko ko a cikin tukunya, wannan man bai riga ya, albasar bata ƙone ba, to idan an gama girkin ba zai bada ma'anar da ya kamata ba. Amma a fara sa mai tukuna, a sa albasa, ita albasar shaida ne cewa man ya ƙonu yanzu ya dahu, domin man da yawa ɗanyen mai ne. To idan kika zuba tumatirinki a cikin ɗanyen mai, girkin miyan sai ta zama ɗanya. Kin ga baki san wannan ba. Ya kamata sai ya ƙone tukun, in albasa ta ƙone ya nuna man ya ƙonu yanzu ya dahu. To yanzu kin dafa mai, saura kuma ki zo ki dafa miyar. Yawwa. Kar kuma ki yi maintaining ɗin jan miyar ta hanyar wato kin ƙona miyar ki zo ki sa wani magi mai sa ja ko mai sa kaza, duka lalata girki ne. Kaga ya kamata duk kun san wannan. Na gaya muku fa bara wani aure ya mutu. Yarinyar an auro ta bata iya kunu ba. Irin auren nan da ake gab da azumi. To shi ko mijin yana son kunu. To da haka kullum sai dai ta aika gidan mamanta da kofi a zubo kunu a kawo mai. Har aka yi wajen azumi 10, ran nan sai ya ce to ko dai ta dama kunun nan, ko kuma wallahi shi dai ba zai ƙara shan kunun gidan mamanta ba. Ko dai ta dama mai kunu ya sha, ko kuma wallahi ta bar shi ya je waje ya siyo. Shikenan ta sa a kawo mata gasara, wata ko gasara sai dai ta siyo, bata iya haɗa gasara ba. Yadda ake haɗa ƙullu ba iya ba. Sai ya ga yarinya ga hadda Ƙur'ani, ga kwalin NCE ko ga kwalin NECO da WAEC mai kyau, amma babu iya girki. To me za a yi da NCE ki a gida? Ya zo ta dama kunu ranar farko, malam kunu ya tsinke, ya yi mata kara ya sha, ya dinga fitsari. A saurara. Rana ta biyu, wai don ta gyara wancan ɓarnar da ta yi, da ta dama kunu, haba, ya haɗi ya murtuke, ya sha mur, ya ɓata rai, ya yi wani guda-guda. Malam, ta yi dira ta kunu ya tsinke, ya ƙi tsinkewa, ya yi wani kauri, kamar an kwaɓa fulawa. Kunu da ya ƙi shawuwa. Rana ta uku ya fita ya siyo kunu. Ya je ya siyo kunun shi lafiyayye, wai ta yi tsaye wai ba zai sha ba, sai dai ya sha nata. To nan fa rigima ta tashi. Ƙarshe ta riƙe kofin kunu, yana magana tana magana, ta antaya mai kunu, ta zuba mai kunu. Ya ce to ki tafi gidanku. Kaga yanzu rashin iya kunu ya raba aure. An samu matsala ko ba a samu ba? Yanzu kaga tana da karatu, tana da tarbiyya, tana da kaza, ta iya zamantakewa, amma bata iya girki ba. Kaga an samu matsala.
To yana daga cikin matsalar ku shine duk kun cinye ma yaran karatu, lokacin karatu. Da safe makarantar boko, da rana makarantar islamiyya, da yamma makarantar, da daddare makarantar hadda. Ba lokacin da yarinya za ta tsaya ta koyi girki. Ya kamata ku riƙa warewa. Shi ma wannan darasi ne mai zaman kanshi. Shi ne ma babba. Sai ta zo yanzu ga karatun addini ta iya, ga karatun Qur'ani tana da shi, amma ba ta iya girki ba. Shi kuma yanzu ya fi buƙatar girkin na akan wancan. Allah ya sa mu dace. Allah ya kiyaye. Na'am? Kin ce? Su mazajen ba? To, ba lallai kin ga mazajen su zama suna da lokacin da za su tsaya su koya ma ba. Kin gane ko? Eh, ba lallai suna da lokaci ba. In sun ko da sun iya. Amma kin ga mazan wasu ma ba su iya ba. Eh, ni ma da kujin ina wannan bayanin dan na taso ni ne babba, yayi na sun rasu. Sai na zama ni ne babba a gurin mamana, da haka duk aikace aikacen girke girke ni nake yi. Eh, a ni ba abin da ba zan muke ba na girki, shugaba. Eh, da haka ni mata ta zaman ta huta. Eh, sai ta yi zaune riƙa mata, dama shine asali, ka dafa ka bata ta ci, ta yi zaunanta kawai. Ko? Mama, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. To muna me ya kai mu ga wannan labari? Arama, ka riƙa riƙe mana point ba.
Ina ma ake na manta ne. Na shiga
A wace gaba muke, malama? Na'am. Annabi Ibrahim ya zama shugaba. Wannan ita ce aya ta farko ko? Qala la yanalu ahadu zalimina. Aya ta biyu, wa irja annal baita mathabatan linnasi wa amnan. To kisa Hajara mun yanke ta kenan ko? Hajara nan ta tashi, nan Annabi Ibrahim ya tafi ya batta. Ya batta da yaro jariri Annabi Ismail. To yanzu ga shi ya batta kuma gurin babu abinci, babu ruwa. Jariri dai an riga an haihu yanzu, an riga ta haihu da yaro ɗanya ɗanya, ya zo ya ije ta a Makka, babu kowa. To dama kan hanya ne. To sai ya zama tana hawa dutsen Safa tana leƙawa ko za ta hango matafiya ta ɗan samu ruwan da za ta sha ta ba yaro. In ta hau wannan dutsen Safa, sai ta dawo ta hau dutsen Marwa. In ta leƙa nan babu, sai ta dawo dutsen Safa. In babu, ta dawo dutsen Marwa. To nan ne aka samu ai Safa da Marwa. An gane ko? To tana wannan kaiwa da komowan da ta dawo bayan ta yi sawu 7 ta dawo, sai ta samu yaron inda ta ije shi yana shure-shure, ruwa yana ɓuɓɓugowa a gurin. Ah, shi da tana zuwa ta ce kai zam zam. To shi da ya zama Zamzam. Ai Zamzam ba larabci ba ne, yaren Ibraniyanci ne. An gane ko? Yaren su Annabi Ibrahim kenan a lokacin. Sai ta ce kaga wani ruwa tatacce, sai kawai ta ga ruwa, sai ta dinga budawa tana gyarawa, ta ɗiba ta sha, ta bawa yaro. Sai tsuntsaye su riƙa zuwa suna sauka suna shan ruwan. To matafiya da suka fito daga ƙasar Yemen suka tsuntsaye na kaiwa da komowa a gurin, sai su ga alamar akwai ruwa, domin shi tsuntsu yana rayuwa inda akwai ruwa. Sai su zo gurin, sai su ga wata mata ita kadai, daga ita sai yaro, ga ruwa. Sai suka roƙe ta za su ɗan tsaya a gurin su yada zango, su ɗan kwana ɗaya ko biyu, su ɗan sha ruwa, su yi wanki, su ba wa dabbobinsu ruwa su sha kafin kuma su ci kuma ci gaba da tafiya. Kun san a lokacin babu jirgin sama, babu mota, babu mashin, babu ko keke, ana tafiya ne akan dabbobi. To wannan zaman da yada zangon da suka yi, to nan ne aka samu ai wato ainihin tsakanin ita wato ainihin Hajara da Annabi Ismail da waɗannan Larabawa da suke fitowa daga Yemen, sai a ƙulla alaƙar auratayya. Daga nan ne aka samar da ƙabilar Larabawa ai. Eh, nan ne larabcin shi ma ya samu asali. Shi yasa shi kan shi larabcin ai bai daɗe a duniya ba. An gane ko? To nan ne aka samu wannan ƙabilar ta Larabawa. To a nan ne kuma kun ga ƙarƙashin wannan zuri'an ne idan ka bi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wane zuwa wane zuwa wane, za ka samu iyaye suna tuƙewa har zuwa ga Annabi Ismail. Shi kuma Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim, da haka shi kai shi Annabi Muhammadu jikan gidan Annabi Ibrahim. Kun gane ko? Kun je da zuri'a ta samu asali. Aya ta biyu da ke kawowa da Allah ya ambaci Annabi Ibrahim a ciki, wa idda allal baita masabatan linnasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wannan ayar ya zo har sau biyu. Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Isma'ila wa Ishaqa An tsahira baitiya lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Wannan guri uku kenan a cikin ayoyi guda biyu. Sai wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha balada aminan. Wa idh qala Ibrahimu, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yayi addu'a ya ce rabbi ya Ubangiji ij'al hadha baladan aminan, ka sanya wannan garin na Makka ya zama gari amintacce, warzuqu ahlahu minas samarati, Allah ka azurta garin Makka da 'ya'yan itatuwa. An gane ko? Man amana minhum billahi wal yawmil akhiri, har zuwa ƙarshe. Guri na huɗu, guri na biyar kenan, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Guri na gaba, wa may yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Wannan shine guri na bakwai da Allah ya ambaci Annabi Ibrahim a ciki. Sai wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Guri na takwas kenan. Sai am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-mautu idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilaha wahidan wa nahnu lahu muslimun. Guri na tara, wa qalu kunu hudan aw nasara qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikina. Guri na 10, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati. Wannan shine guri na nawa? Na 11. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, guri na 12 kenan. Sai alam tara ila alladhina hajja Ibrahima fi rabbihi an atahu Allahul mulku, na 13 kenan. Sai idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, shine guri na goma sha nawa? Na'am, 14. Guri na 15, qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Guri na 16, sha, na'am, guri na 15, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Guri na 16, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina. Guri na gaba na sha nawa? Ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di afala ta'qiluna. Shine guri na nawa? To guri na ƙarshe a cikin Alƙur'ani da ya zo da ambaton Annabi Ibrahim shine ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa lam yaku wa ma kana minal mushrikina. Wannan shine guri na ƙarshe da Allah subhanahu wataala ya ambaci sunan Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani mai girma. To Allah ya ce wazkur fil kitabi Ibrahim, ka ambata wa al'ummarka labarin kissar tarihin rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. An fahimta ko? Shine ai wato ainihin Abubakar Mahmud Gumi ya ce ai asha min al'umri 175 wato ainihin sana. Shi sai na Abubakar ya rayu shekara 157. An gane ko? Ya rayu shekara 175. Shi Annabi Ibrahim ya rayu a wannan duniyar ya yi shekara 175. To shine Allah zai ba mu labarin shi. Kun san da an fi shekaru fa, da an fi daɗewa. Eh, wannan al'ummar ba ta daɗewa. Al'ummar manzo Allah, annabi ya ce a amaru ummati ma baina sittina wa saba'una. Shekarun al'umma ta annabi ce tsakanin 60 ne zuwa 70. Amma kaga irin su Annabi Nuhu suna yin shekara 1000. Ya yi shekara 1000, kuma akwai mutanen da yi shekara 1000 tare da su. Ana ta gwagwarmaya. A yi 100, a yi 200, a yi 300, a yi 500. Shekara 1000.
Kuma mutum na
Eh, ba me? Da tsufan amma za a yi da lafiya. Ko za ki tsufa sai kin kai irin shekara 900 nan ko 800. To baya bayanan kuma kin ga irin su Annabi Ibrahim ya yi shekara 160, 170, 175, 175. Amma kaga mu nan muna yin 60 ne zuwa 70. Yanzu nan duk wanda ta yi 60 ta kusa mutuwa. Eh, wallahi duk mai shekara 60 to shekarun mutuwar ta sun yi, tana under bonus ne. Wasu ta wuce 60 kuma ta riga ta mutu, yanzu kawai tana jira ne. An gane ko? Ita hukuncin ta hukuncin gawa ne. Kun san yanzu idan kisa katin naira 200 sai MTN suka baki bonus, Idan kin cinye 200 ki ba saura bonus ba, to shi ka'idar bonus, ko ki amfani da shi ko kar ki amfani da shi, za su iya janye abinsu. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka in kin yi 60 ko 70, kawai kina jiran mutuwa ne. Ko kin shirya ko baki shirya ba, ko da yaushe kina iya mutuwa, amma kin cinye lokacin ki. To yanzu kaga ai ko baki 60 ba, ai kin kusa shugaba. Yanzu kina da 50, saura nawa? A aikin kaddara 60 zaki. Ka gani? Ga irin su mama nan, mutuwa kawai suke jira. Ka gani? Allah ya kiyaye. Ke mama Aliyu, ai daɗi ya miki yawa, maman ki na nan, shi yasa ke jin daɗi. Kin ga yanzu kina ganin kamar mutuwa ba za ta biyo ta kanki ba. Kun san wani malami wai ba kwana, ya ce wai shi mutuwa a gidansu layi take bi, wai layi take bi, wai da babansu ya rasu, sannan kanin babansu, sannan mai bi mai, sannan duka. Yace to haka take bi a gidansu. Yace to yanzu shi iyayensu duk sun rasu. Yace yanzu haka shi kuma akwai yayin shi guda uku suna nan, ko ciwon kai ba su fara yi ba, sai an ɗauke su sannan a biyo ta kan shi. To Allah ya sa mu dace. In za mu ta zo, Allah ya sa mu tafi a sa'a. Eh, mu da muke da sauran lokaci, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Eh, insha Allah. Wazkur fil kitabi Ibrahim innahu, lalle annabi Ibrahim ya kasance siddiqan. Wannan mubalagan ne fi siddiqi, kaiwa makura ne wajen gaskiya. An gane ko? Abba sai na Annabi Ibrahim ya kai matuƙa wajen zama mai gaskiya da kuma yin gaskiya. Shine Allah ce innahu kana siddiqan nabiyan. Kuma annabi Ibrahim annabi ne daga cikin annabawan Allah. Allah sai ya ce iz qala li abihi. An gane ko? Ka tuna lokacin da annabi ya gaya wa babansa, ai iz qala li abihi Azara. Akwai inda Allah ya zo ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha, kamar yadda mun karanta gurin yanzu. Allah ya ce to ka tuna lokacin da annabi Ibrahim ya gaya wa babansa Azara. Daga cikin jarabawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabi Ibrahim shine annabi Ibrahim musulmi ne, annabin Allah, amma baban shi sai ya zama ɗaya ne daga cikin kafirai waɗanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da musulunci ba. Jama'a, an fahimta kuwa? Allah ya ce to ka tuna lokacin da annabi Ibrahim ya ce da babansa Azara, ya ce ya abati, ya kai babana. An gane ko? Lima ta'budu, saboda me kake bautan ma la yasma'u, abin da baya ji, wala yubsiru, kuma baya gani, wala yughni anka shay'a, ai la yakfi ka shay'an, ba kuma ya iya wadatar da kai da komai. Bautar waye suke yi? Bautar gumaka. An gane ko? Annabi ba ya ce ya babana, lima ta'budu, dan me kake bautar ma la yasma'u, abin da baya ji, wala yubsiru, kuma baya gani, wala yughni anka shay'a, kuma baya wadatar da kai da koma. Ku duba duk sharɗin gazawa sun tabbata ga bautar gunki. Shi dai gunki baya ji, shi dai gunki baya gani, shi dai gunki baya me, kuma baya amfanar da kan shi wani abu, balanta ne ya amfanar ma da wani wani abu. Yadda aka ije shi yana nan a yadda yake. An gane ko? Shi yasa ban san ko kana iya shiga suratu Anbiya ka kawo mana kisar ba, da annabi Ibrahim ya zo ya tarar da gumakan. Na'am. Shi yasa daga cikin abin da annabi Ibrahim ya yi na aiki da waɗannan karantarwar aikace, ya taɓa zuwa sai ya je ya kalli gumakan. To da ya tashi sai ya ɗau gatarinsa isassare su baki ɗaya. Ya bi wannan ya sare mai kafa, wannan ya sare mai hannu, wannan ya sare mai kai. Sai ya samu wani jibgegen katon gunki, sai ya ɗau gatarin kawai sai ya rataya masa. An gane ko? Sai ya rataya masa gatarin. Wannan yayi ne don karantarwa. An zo ana tambayarwa i wannan aiki, wa i wannan barna, waye da wannan aika aika? Sai aka ce to annabi Ibrahim fa dama ya fara yi wa baban shi wa'azi. Ya kama yi wa baban shi wa'azin lima ta abudu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. A je a zo da shi. Za mu karanta kisar complete ɗinta gobe insha Allah, saboda lokaci ya ja. An gane ko?
Yayi wannan ne dan ya musu karantarwa. Ƙarshe da azo da shi gaban jama'a sai ce, "A to ga babban su, ku tambaye shi mana." A ai abu ne, ai akwai sauƙi tunda Allah ne. Allah an zo an yi barna, an kashe alloli, to ga babba ba a taba shi ba, kuma ga gatari a wuyan shi, yanzu ku tambaye shi, fas'aluhum in kanu yantiquna, ice ku tambaye shi mana in yana magana. Sai wannan ya kalli wannan, sai wannan ya kalli wannan. To kaga ku yanzu a ce Allah ku amma baya magana, ai gaban gazawa ne. Za mu je da da su gobe insha Allah. Ya ce to lima ta'budu, saboda me kuke bautar ma la yasma'u, abin da baya ji, wala yubsiru, kuma baya gani, wala yughni anka shay'a, baya wadatar da kai da komai ya kai baba. An gane ko? Ya abati, sai ya ce ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, haƙiƙa wani ilimi ya zo mini, malam ya atika, abin da baka da shi. An gane ko? Wanda bai zo maka ba. Fattabi'ini, ya kai babana, ka zo ka bi ni akan wannan ilimin da Allah ya sauka min da shi. Bi ma'ana akan wannan ilimin na wato ainihin a da Allah Maɗaukakin sarki ya bani na tauhidi. Ahadika, ka zo ka bi ni in shiryar da kai siratan, hanya wacce take sawiya, ai mustaqiman, wacce take tsayayya miƙaƙƙiya, hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani, ka daina bitar. Ya kuma cewa ya abadu, ya abati, ya babana, la ta'budu shaytan, kar ka bauta wa shaytan, ai bi ta'atika iyahu, da'a da zaka riƙa yi wa shaytan to bauta ce, ai fi ibadatul asnam, bautar da kake wa gumaka kamar yi wa shaytan da'a ne, kamar bautar shaytan ne, domin shaytan yake raya wa mutane, yake ƙawata musu cewa waɗannan gumaka suna iya cutarwa, suna iya amfanarwa. Da haka a zahiri kana bautar gumaka ne, amma abin da yake hakika kana bautar shaidan ne. An gane ko? Ya kuma cewa inna shaitana kana lirrahmani asiyan, ai kasiral isyan, shaidan ya kasance game da Allah mai rahama mai yawan sabo ne, ai asiyan li rabbihi, ai mai yawan saba wa ubangijinsa. Tun farko dama shi shaidan ya kangare wa Allah, ya kangare wa wato ainihin dokokin Allah subhanahu wataala, kuma ya ɗau alkawari sai ya ɗora bayan Allah akan wannan. Annabi Ibrahim ya ce ya abati, ya kai babana, inni akhafu ayya masaka azabun minar rahman, ina tsoron ai in lam tatub, idan baka tuba ba, ina tsoron kar azabar Allah mai rahama ta shafe ka. Bi ma'ana azabar Allah ta zama ta shafe ka idan baka tuba ba, domin Allah ya yi alkawarin duk wanda ya yi bautar wani Allah zai sa shi a wuta. Fatakuna li shaitani waliyan, ai nasiran wa qarinan finnari, kar domin idan ka zama mai taimakon shaidan, to fatakuna zaka kasance li shaitani ga shaidan waliyan, zaka zama aboki ga shaidan ko mataimaki ko wani makusanci, abokin zama a gidan wuta. An gane ko? Don haka Annabi Ibrahim ya kai matuƙa wajen yi wa mahaifinsa bayani da kuma kira da kuma jawo hankali zuwa ga kar baban ya zama daga cikin wato ainihin masu bautar gumaka da ya zo ya tarar al'umma shi suna yi. Wannan yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora akan annabawa, su fara yi wa na kusa da su wa'azi. Ko Annabi Muhammad sai Allah ya ce da shi wa anzir ashiratakal aqrabina, ka fara wa'azi wa ƴan uwanka na kusa kusa. To Annabi Ibrahim shi yasa sai ya fara wa'azin daga gida. An gane ko? To nan za mu tsaya, in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, sai mu ji martanin da annabi da martanin da Ibrahim, mahaifin Annabi Ibrahim, ya mayar wa da Annabi Ibrahim, wani irin martani ya mai akan wannan kiran. Ka ji dai a wa'azin ai babu zagi, ka ji a wa'azin ai babu suka, ko akwai? Kaga babu, cewa i ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, kuma yana sa lafazi na ya abati, ya abati, ya abati, ya babana, ya babana. Kaga akwai girmamawa a ciki, saboda ai yi wa iyaye wa'azi kaga dole sai an girmama, sai an sa ladabi. Shi sa abu ne mai girman gaske. Allah ka sa mu dace, Allah ka datar da mu. Wannan gabar za mu tsaya insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi game da amsar da annabi mahaifin Annabi Ibrahim ya mayar masa, saboda wato ainihin lokaci yayi. A insha Allah ta'ala babu wani abu ko shugaba? To na ga ziyara, kila malam kaɗan ce wani abu na. Na ga ziyara daga 'yan agaji, kuma ɗaya daga cikin wakilanmu na kwamitin tafsiri, Na wannan gari na bana shine PRO na kwamitin tafsir, Muhammad Nuruddini Haruna Waziri, ya kawo mana wannan ziyara a wannan tafsiri mai albarka. Kaɗan gaisa da mata ko minti ɗaya. Eh, na san dai iyayenka ne da sauransu, insha Allah ka gaisa da su. A kar a yanke shi, sai a ɗauke shi daban.